الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala muna shidda ko shek watan musulunci bakwai, muna daren takwas kenan ko ga watan Zulqa'ada, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 5 ga watan 5 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala na kawo ziyara a wannan babban gari mai tara albarka, gari da ke cike da 'yan uwa, uwaye da malumai da sauran ƙanana-ƙananan ɗalibai ire-ire na, wanda su kuma a lokacin da ke da kwai wasu wanda sun sadaukar da rayuwarsu don ci gaba da wannan rayuwar ta duniya. Akwai wanda su rayuwarsu sun ba da ta ne kamar dabbobi, shi kullum program ɗin shi a wannan rayuwar ya za a yi ya ƙara gyara rayuwar shi ta duniya. To haka kuma ke da kwai irin wannan mazaje wanda su kuma sun sadaukar da jin daɗinsu da duk wani abu da suka mallaka na wannan rayuwar ba don komi ba sai don gudanar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga bayin shi su gudanar. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai shi Allah ya yi ciniki ga bayin shi wanda suke masu imani da za su ba shi dukiya da kuma rayuka, shi kuma Allah ya ba su aljanna. Allah ka samu daga cikin wannan bayi. Wanda wannan wuri ne na ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, shi ne Malam As-Salafi. Shi kaji ma ya amshe salafiya baki ɗaya, shi As-Salafi ne ma. To kaga wannan wuri in kaji ana cewa a zo a yi karatun aƙida, sai dai a yi don a ƙara tsima mutane. Musamman da na zo na tarda ɗan uwa yana bayani kan aƙida, sai na ga to da kamata ya a ce ni an sauya ma abin da zan magana kan shi. Kuma irin muhadarar da Sheikh Albagawi kai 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 dan ƙara wannan Almuhyi sunna kenan. To irin muhadarar da yayi ko ce ma aka yi kai ta'aliki sai dai ka tada liki. Allah sa kun gane wannan Hausa. Ai idan moto ko mota ana tahiya sai ya huda, ana zuwa a yi mi a liƙe ko? To irin bayanin da malamin aka ce ka zo ka yi ta'aliki sai dai ka tada wannan liƙin. Shi kuma tada wannan liƙin ai ɓanna ce ko? To babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan wannan tafarki na sunna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da riya cikin ayyukanmu, shine aiki don wasu su gani ko wasu su yaba muna, da kuma zamiya cikin wannan tafarki na sunna. Ba abin da muke roƙo irin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu har zuwa mutuwa, wanda ba tsari ba ne na Ahlus sunna. In Allah subhanahu wata'ala ya sa ka fahimci sunna, ka rinka ɗagawa ko jiji da kai, ka rinka kai yanzu to shikenan aljanna fa, sai ma ka faɗa da ka faɗa da Abubakar.
Wanda ana ba da tarihin ɗaya daga cikin malamai wanda ake ce ma Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kaji sunan shi ma baki ɗaya. Amma ya zo mutuwa, shaiɗan yake zuro kan shi ta takanga, yake cewa Imamu Ahmad, kai ka sha, kai ka gama da ni, ka tahi. Amma da yake ya fahimci aƙida, ya san al'amarin Allah, kuma ya san ruɗu da shaiɗan ke mabawa, sai yake ce ma shaiɗan har yanzu da saura. Yanzu da kai ne ko maholki kai, ba wai kai yanzu baka ma san shaiɗan ba, balle in ya zuro kai ta katanga ka gane so ne yake ɓadda ka. Saboda mi? Mun yi nisa da ilimi wanda yake ilimi na aqida. Wannan malam ya karantar da mu tauhidi, to saboda yadda malam yayi karatu, sai dai mu biyo sama-sama mu je kan wani gaba wanda yake gaba ne mai muhimmanci. To wai wannan shirka da malam ke ta bayani, ta wace hanya ne shirkan nan ke shiga cikinmu? Ko ba haka nan ba? Shirkokin nan suna ta kutsawa, suna ta kutsawa. To ya kamata ka gane wai wace hanya ne shirkan nan, dan za a iya wayuwar gari wasu suna haɗawa cikin ta ba su ma san suna haɗawa ba. Wanda malumai suna tattaunawa menene ake ce ma shi wannan tauhidi da ake ta kiran mutane kan shi, wanda za mu zo mu ji shine da'awa na annabawan Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya. Suka ce ai huwa ifradullah, shine mutum ya keɓe Allah subhanahu wata'ala, ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala bima ya khussuhu min rububiyyati wal uluhiyyati wa asma'ihi wa sifatihi. Shine mutum ya keɓance Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kaɗai, sannan ya keɓe Allah subhanahu wata'ala da wani abu da ake ce ma tauhidi na rububiyya da tauhidi na uluhiyya da kuma tauhidi na asma'illahi wa sifatihi. Wanda wannan tsari ne na Ahlus sunnati wal jama'a. In ka zo sauran aqidu kalkasuwar tauhidin su ba haka ba ne ba. In ka ɗauki Fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Inyas, in ka ga yadda ya kalkasa tauhidi, zaka aza hannu bisa kai ka ce ka shiga uku ka lalace. Shi yasa wani ɗan bid'a da yake cewa wai Ahlus sunna sun kasa tauhidi kashi uku, sai na ce to ya kamata kafin ka har wannan magana ka je ka bincika ka ga gidanku ya aka kalkasa tauhidin. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka san matsalar da ke da kwai ga 'yan bid'a, su ba karatu suke ba, ba su gama sanin ɓannar da ke da kwai a cikin gida ba. Muna fahimta ko? Shi yasa wani yana mana izgil ya ce zai gayyata mu wurin maulidi, na ce za mu amsa gayyata. Sai yake murna, na ce amma in na zo zan tarihin Shehu Ibrahim Inyas. Ko ba haka nan ba? Sai ya ce a'a, saboda mi su ba su ma san wane ne Inyasi ba. Ka je ka bincika ka ga Shehu Ibrahim Inyas ya cika. Muna fahimta ko? To shi da ya zo kalkasuwar tauhidi ya ce akwai tauhidi kala, har wannan tauhidin da malam kuka ji yana magana yana kowa Allah, to yana daga cikin nau'in tauhidi da Shehu Ibrahim Inyas ya kawo a cikin Fi Riyadit Tafsir nashi. Muna fahimta na cewa na aqida wanda ya shahi na hululiyya, kamar Allah zai iya shiga jikin bawa, bawa ya zama shi ma Allah ne. Shine a ce kowa Allah ne kuma komi Allah ne. Muna fahimta ko? To wannan zaka samu da yawa daga cikin Ahlus sunna ana cewa tauhidi na uluhiyya, tauhidi na rububiyya, tauhidi na asma'illahi wa sifatihi. Ya kamata mu dan taba kaɗan me ake ce ma wannan. Malumai suka ce in ka ji an ce tauhidi na rububiyya shine ai ifradullahu ta'ala bil khalq, shine ka keɓe ka ware Allah subhanahu wa ta'ala da cewa shine kaɗai ke yayi halitta. Muna fahimta? Duk wannan halittun na sama da na ƙasai da halittun da ba su ma kai su ba, to wannan duka aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka bayan shi sai ce wa rizq wal mulk wat tasrif. Ka keɓe Allah subhanahu wa ta'ala da cewa wannan halittar da ya shi kaɗai ke da iko akan wannan halittar. Ta yaya? Ta hanyar arzutawa. Muna fahimta? Ta hanyar jujjuya al'amarurrukan bawan nan yadda yake so. To wannan kaga shi ma Shehu ya kutso ciki, sai yake cewa wai qad khassani bil ilmi Wat tasrif. Shehu Ibrahim ya sake cewa Allah ya keɓance shi da ilimi na caccanza al'amurruka. Sai muka ce Shehu ba mu gane ba, sai ce in qultu kun fayakun bil tasrif. Yace wai in ya ce al'amari ya kasance kawai zai kasancewa. Muna fahimta? Kaga nan ya kutso cikin tauhidi na me? Na rububiyya, wanda Allah ne kadai yake da iko kan wannan. Sai ce amma shi ma Allah ya keɓance shi. Shi yasa ku je ku ga a cikin fibiyar tafsir na Sheikh al-Ashin ayar da Allah subhanahu wataala ya ce ya zaɓi wasu annabawa ya sa kalifofi a ban ƙasa. Shehu sai ya zo ya ce ai Allah yana zaɓen waliyai ma ya sa su wakilai a ban ƙasa. Shi yasa kuka ji suna ƙarya an yi taron cewa wai an za a zaɓen babban waliyin da ya fi kowane waliyi duk duniya, wani Shehu da ake ce ma Shehu Siraji Ƙauran Aisha. Mun taɓa jewa mai martani amma har yanzu ya kasa ba da amsa. Sai dai yawo da ƙatuwar riga, wai cewa wai an yi taron waliyai, an naɗa Shehu Tijjani shine shugaban waliyai na duk duniya. Muka ce a masha Allah, haka abin ya kasance, duk an keɗare sa Abubakar da su Umar. Sai muka ce ta shehi ga tambaya. Na farko, ina ne aka yi taron? Dan mun san Shehu Tijjani inda aka yi shi, ko ba haka nan ba, akwai uwar shi da uban shi.
Na'am.
A to ya gaya mana ina ne aka yi taron ɗaya, sannan wane ne ya naɗa Shehu shine shugaban waliyai? Ai abin yana da sauƙi, kuma a kawo mana shaidu mu gani.
Na'am.
In dai a addini ne dole aya da hadisi zaka kawo mana, ko ba haka nan ba ne ba? To sai ya hito ya ce ai ana adawa da waliyai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi kadai suka iya gai cika baki kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, alhali bisu ma san waye shi ba. Kullum in ka zo wurin wa'azukan su zaka ji daga kaga sun kawo misalin manzo Allah, to sun kawo ne dan su girmama waliyansu da shehunnansu. Sai ya ce to ai ga waliyi na zamanin Annabi Suleiman, wai wanda Annabi Suleiman ya ce wa zai zo mishi da gado. Muna fahimta? Kun san a cikin taron ne ya ce an ba Shehu matsayi na kun fayakun, inda Shehu yake bayani ya ce Allah ya keɓance shi da wannan. To yake cewa a wurin taron ne aka zaɓi Shehu aka ba shi wannan muƙamin na kun fayakun. Sai ya ce to ai ga wanda almajiri, ga waliyin da bai kai waliyin manzan, bai kai daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Annabi Suleiman. Allah ya ba waliyin zamanin shi shine Asim, wai cewa kun fayakun ya zo da gado. Mun ce to wannan Allah ne ya tabbatar da shi Alƙur'ani ko? Kawo mana ina inda aka tabbatar da Shehu Tijjani. Zan ƙara maimaitawa, mu aqida na Ahlus Sunna wal Jama'a, da Shehu Tijjani, da Shehu Inyasi, da su Aliyu Harazimi, da su Ibn Arabi wannan, da su manya-manyan dankara dankaran nan kai, bari in buɗe muku hatta irin wanda muke da a Niger, irin 'yan Tudun Faila, irin 'yan Cota, wallahi mu muna shakkan musuluncin su ne ba ma waliyan takarsu ba.
Na'am. Na'am.
Muna buƙata a tabbatar mana da musuluncin su kafin su zama na waliyai. Kai, wani ya ce an yako ƙwarai da gaske. To duk sun yi kuce. Kwanakin can na yi magana, wannan Shehu na Cota akwai ɗaya shi sai ya da Fatiha, tana nan tana yawo ko hijabi babu. Ta ce wai ita za ta alƙalanci, ku saurara, ita za ta alƙalanci a ranar lahira, ranar da uban kowa zai tashi santar. Ke mace, ranar da Allah yake cewa limanul mulkul yau, annabawa kowa na ta kan shi, ce awa ki ce wai za ki alƙalanci ranar lahira. A to za mu samu lokaci wannan kahuran na cikin gida mu rinƙa tono su, muna haska su, don ka san muna da matsalar gane malumai. Akwai wani shaidani wanda shi kahurcin shi ma ban san ya zan misalta ga kahurcin shi ba, wani wanda ake ce ma Gausi Baba Al-Mustafa, wanda ke Tudun Faila. Kwanakin can haka kama shi an yi ban mance lokacin da aka yi wa'azin ƙasa na Doso, Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ƙara mai lahiya, ya ba da helix ya ce aje a yaƙi wancan arna.
Muna nan zamne suna tabbatar da mutane, kuma duk lokacin da aka zo ake bayanin illa wannan sai wani ya ce ana tawa masu mutunci, ba su ma san mene mutunci ba balle su same shi. Dan duk wanda bai kallon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan bid'a wurin shi, wallahi shehun shi kai kabarin Shehu ya hiye mai Abubakar da Umar da Usman da Ali. Ka taba jin an taba Abubakar da Ali suna magana? A amma yanzu ce Salatul Fati. Shi yasa na so malam ya ba mu dama mu yi magana kan illolin Salatul Fati da kahurcin da ke da kwai cikin Salatul Fati. Wallahi ban shakka Salatul Fati duk wanda kaga yana yin ta, in ba jahili na ƙarshe ba, to in dai musulmi ne mahaukaci ne, ba mai hankali ba ne. Salatin da aka amso ta gigin kwana, Shehu shekara 200 da barin duniya, wai ya hito ce muku wai ya haɗu da manzan Allah. Kai ko bashi kake bin mutum yanzu irin wata ya mutu ka ɗauko salar, sai wani ce na yi mahulki da kakanku ya ce kakan yana bin shi bashi, da haka yanzu in zo wurinka ka biya ma kakanku bashin, cewa ka yi bani sai iskanci a ko ba mahulkin ko ba haka nan ba. To yanzu za ka amsa addini ta mahulki? A addini ta mahulki, kai ko saƙo manzo Allah ya gama ta mahulki, in ya tabbata shine ka gani, to ba za a amsa wanda ya karanta a ido da ido ba, ba za a amshi ta mahulki ba, a yi watsi da ido da ido. Ka san su ɗan Tijaniya suna amsa addini ta mahulki. To mu da hankalinmu ko alƙawali mun kulla da kai ta mahulki, balle mu amshi addinin mu ta mahulki. In kai mahulki ka saki mata ka tasa ku. A? To wai dan addinin kenan bai da kima ko? To shine mahulkin ba ma zamanin manzo Allah ba. To shi ku saurara, za mu zawa mu je. Akwai ku ɗauki saba'una ruwayat. Akwai littafi da wani ɗan uwa ya rubuta, yasa wai ruwayoyi guda bakwai min maruyat Ahmad Tijani, daga cikin ruwayoyin da aka samo daga Ahmad Tijani. Kun san menene wai? Wai yana ya samo daga Allah kai tsaye ko kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wai shi yana magana ho yana ka san hatta Salatul Fatih nan ha ya ce ido da ido manzo Allah ya bashi shi, ya bashi falalatta. To kai yanzu wannan haka ya zama wali ne. Kuma su waliyan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai duk mai imani waliyi ne. To kuma imani abu ne wanda sai dai a kyautata ma zato, abu ne wanda ke da kai cikin zuciya tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Shi yasa kaga aqida na Ahlus sunna, Imam al-Bukhari babi ke da kwai sukutum a cikin littafin shi na cewa ma ba a cewa wani shahidi ne. Me yasa? Saboda mu zahirin mutum muke kallo, sai dai mu ce muna sa ran wani yayi shahada. Ko kana ji yanzu dai in an ce Dr. Idris, Malam Albani, Malam Jafar, sai dai a ce Allah ya sa sun yi shi, Allah ya sa su cikin shahidai, ko Allah ya sa sun yi shahada, ko Allah ya karɓi shahadar da suka yi. Ko ba haka nan ba ne ba? To amma su ha sun ce Shehu cikin aljihu ma zai sa sai kai sa aljanna. Ne Shehu ina ji da falawa ke ka siyan mini ya yi mun wannan aljannar taka. In kuma ba ka siyan mini ka riƙe kaka, ina dalili? Zaman alkiyama da Allah yake cewa bayin Allah na ƙwarai da Allah ke ba labari suna cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, ranar da Allah ya kame yayi hushi bai ma kowa magana, annabawa ma suna ta kansu. Kai ko dan wuyi ka ga mu wannan ya ce wai akwai wata riga mai aljihu, wannan ƙaryata manzo Allah ne. Manzo Allah ya ce za a tashi sintar ko, amma Shehu zai tashi da riga, gidan uban wa ya samu riga? Muna buƙatar su zo su ga mana ina ya samu rigai. Shi yasa zaka ga a cikin diwani nan kahurce kahurcen da ke da kai ciki, nan ciki ne ya kawo wannan magana. Kai Shehu alkiyama ma baki ɗaya ya ce tashi ci alkiyama kakaf, haka yake a cikin diwani. Ka san wani lokaci in muna bayani, in muka zo ga ayoyi ga hadisai, ba sai mun karanta ba sai mu wuce. To amma su irin maganganun su in ka kawo, muna fahimta aya ce, in ka fassara kowa ya san aya ce, muna fahimta. To amma su in ka kawo kana buƙatar ka ga littafi da wurin, saboda jahilan da ake ruɗa. A cikin diwani Shehu cewa ke tarani muradan la muridan.
Ya ce a ranar lahira, ya ce ai mu neman mu ake Shehu, ba mu ke nema ba. Aha, ranar da kowa ke ta kan ce su ne ba mu gane ba. Sai ce wa inna ni liyal mulku wat tasrif. Yace kai mulkin alkiyama baki ɗaya ni Shehu hannuna yake. Ƙarya kake wallahi. Ko kun yarda mulkin alkiyama na hannun shi yasa ku cikin riguna masu aljihu? A to kai da ba ɗan agaji ba, ka san riga agaji take da kula da zahai da yawa ko? To shi tashi ya ce 70,000 ke da kwai kai juha, kuma sai ya yi sau 70,000 ba wanda ya kai shi. Shi yasa Kabir Gombe ya ce wannan mugun ɗansu mugan ne.
Wannan.
Allah ya samu cika da imani. A gurgujen uwa sai abin da ya shahi tauhidi na uluhiyya. Shine suka ce shi kuma tauhidi na uluhiyya shine ifradullahi bil ibada. Ka keɓance Allah, ka ware Allah shi kaɗai da bauta. Kakka kuskura ka roƙi wani wanda ba Allah ba, kakka kuskura ka yi sadaka ga wani wanda ba Allah ba, kakka kuskura ka yi yanka da wani wanda ba Allah ba, kakka kuskura ka nemi agajin wani ko taimakon wani. Muna fahimta? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. A shine wannan tauhidi na uluhiyya. Ka yarda Allah ne kaɗai ya cancanci bauta, kuma shi kaɗai ake kira ya amsa, ba wani ɗan iska da in ka ta haɗuwa za ka kira shi ya amsa ma. Shi yasa in na ga mutanen wani lokaci suna bani tasai a maulidi da aka yi na zagaye da ya wuce, wai suna tahiya wani ya sa waƙa, mutane suna bi suna rawa, cewa yake kai bari ma in ta daban in kowa ya wace, na rance da Shehu Kaulaha ta yi Makka. Kuma mutane suna bi suna rawa, ana wallahi Kaulaha da rantsuwa yake, wallahi Kaulaha ta yi Makka. Eh, wannan ba abun mamaki ba ne, ka san ambatan Shehu Tijani ma ya karata Alqur'ani. To ka ɗauki Jawahir Ma'ani kaga babi ke da kwai sukutum na falalar Shehu Tijani, falala ambatan shi. Shi yasa kaga duk in sun taru ba a'a kullum in ka saurari wa'azinsu suna bayanin falala ne da daraja na waliyai. Irin a ce ka bauta ma Allah shi kaɗai, ka yi kaza, ka yi kaza. Shi yasa kaga sun batar da uwayenmu. Yanzu yau 'yan Tijjaniya darajar su ta kai da in ma ka mutu har daga nan duniya za a ba su kuɗi su je can su yi ciniki, na san su da shaidaninsu, ko ba haka nan ba, wai a kwato ka daga wuta a kawo ka aljanna. Shine wannan fidda'u da suke yi. Transfer ne za a ma daga wuta zuwa aljanna. Kai mala akwai cuwa-cuwa kaji. Ko kana ma'aikaci amma transfer daga Maraɗi zuwa Yamai, ai ba ƙaramin aiki ba ne ba, balle daga wuta zuwa aljanna. To ƴan uwa, tauhidi na uluhiyya shine a keɓance Allah, a ware Allah shi kaɗai da bauta. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar.
Ba a bautar kowa, ba a neman agajin kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baka cewa manzan Allah talauci ya dame ni, manzan Allah ina son ka bani kaza, ina son ka bani kaza, ko shi haramun ne kai, in kai wannan kayi shirka. To amma zaka ga mutane sun je kabarin Shehu suna roƙon Shehu. Zaka ga an je kabari ana watsa kuɗi. A nan misalce-misalcen da muka gani nan ko nan cota katai za ka ga akwai wannan, ka rasa waiwa ke ɗauke kuɗin. Ko to kai yanzu wanda kake tilla mu ƙadago goma ka jira ya amsa ma adda koko a wanda kake tilla ma yana kwance cikin kabari, shi yanzu abin tasai ne, ba a san yanayin da yake ciki ba. In kuna kyautar zaton ya mutu kan musulunci sai kuma ya adda Allah ji kanshi kawai. In kuma kuna shakka sai ku ce to Allah ya mishi abin da ya dace da shi. Abin da za mu ce mu ma insha Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan sunna. ‘Yan uwa, a gurguje shine nau'in tauhidi na uku, shine tauhidul na asma'i wa sifat, na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da mi da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ahlus sunna suka ce a nan ai isbat, a tabbatar da mi, ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma kanshi min ghairi tashbihin wala ta'tilin wala tahrifin.
Ba tare da ka misalta Allah da wani abu ba, ba tare da ka yi ta'atilin abu ba, ka wuce gona da iri wurin bayani. Muna fahimta? Haka ba ta ta'atil da tahrif wasu abubuwa ne wanda suke da Hausa sai ka ɗauki lokaci mai tsawo kai bayaninsu. Shi ma a tahrif in shine wuce gona da iri. Tashbihi kuma shine ka siffanta Allah subhanahu wata'ala. An ce Allah subhanahu wata'ala yana da ƙwabri ko? Ya ce yau mai shafu an saƙin ko? To sai ka kalli ƙwabrinka ka haɗa shi da na Allah subhanahu ka ce anya ko ƙwabri Allah yana da, sai dai a ce wani abu. Sai ka yi ta tawilin abin, ka kawo wasu abubuwa ka soka wurin don ka tabbatar da san ranka. Kaga yanzu san ranka kake bi. Shi yasa Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riƙe abun bautar shi ba, wanda ya riƙe son zuciyar shi abun bauta ya riƙe shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine mi, shine son zuciyar shi, ya bar Allah ya kama son zuciyar shi. To ana son wannan tauhidi na sunayen Allah da sifofin Allah, ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi kawai. Kakka yi ragi, kaka ƙara, ka tsaya daidai. Shi yasa in ka ɗauko mu'tazilawa, ash'ariyawa, duka wannan aƙidu ɗan jahamiyya, zaka ga suna wuce gona da iri ne, wasu kuma suna kasa yarda da abin da Allah ya ba da labari, sai su yi, sai su rinƙa toko kaza, su kuma ahalu suna sai su tsaya a tsakiya, ba su wuce gona da iri kuma ba za su ragewa ba. Muna fahimta yan uwa? To wannan a gurguje saboda malamai sun zo sun yi bayani kan abin da ya shahimi wannan tauhidi. To gaba na gaba shine ahamiyatu tauhidi, menene muhimmanci na wannan tauhidi? Tauhidi shine abin da duk annabawan Allah da ya aiko, kai hatta halittar sammai da ƙasai, Allah ya yi ta ne kan wannan manufai. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce bai halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mishi. Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce kai haƙiƙa tabbas a kowace al'umma Allah ya ce mun aiko mata manzo. Wannan manzon me yake umarta? Sai Allah ya ce ani abudullaha, a bauta ma Allah shi kadai, washtani tagut, a kaurace ma duk wani abun bauta koma bayan Allah subhanahu wataala. Duka aikin da annabawa suka yi kenan. Shi yasa kaga manzo Allah da kai shi yake cewa kai ni nahi kowa tsoron Allah cikin ku saboda nahi ku sanin Allah. Mu muna da jahilci dangance da sanin Allah, shi yasa kuka ga muna faɗawa cikin wasu abubuwa. Yanzu kamar yaro ne, ko irin labarin da ake badawa in ya inganta ko, an ce police ya tsaye da wani uba yana tuƙin moto ko yana tare da uban shi, sai ga police ya cire baban su kile. To ya san yaro, shi kuma ya san babansa akwai shi da zahin mari, sai haka police bai san halin baba ba. A? To haka ne, saboda me shi yaro ya san baban shi bai san waye police ba. To shi ko manzo Allah ya hi kowa sanin Allah cikin mu. Shi yasa bakin da aka taba Allah sai hankalin shi ya tashi, yana tsoron a gayyato mana bala'in da ba mu iya ɗauka. Malam ya karanta aya, Allah yake cewa walaqad auhayna ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce kai mun yi wahayi gare ka kai manzo Allah da annabawa ma da suka gabace ka, kai ma da kanka la in asharakta, idan kai shirka, Allah ya ce za mu lalata ayyukanka, za ka kasance daga cikin asararru. Manzan Allah ake gaya ma haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waye kai, waye ni? Manzan Allah an ce in yayi shirka za a lalata ayyukan nashi baki ɗaya. Wannan yake nuna lallai wannan tauhidin ba ƙaramin muhimmanci ke gare shi ba. To kun ga wannan shine aikin da Allah ya aiko annabawa. Shi yasa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki tsawon shekaru ba sallah ba, ba azumi ba, zakka ba, haji ba ake magana, ana son mutane su san waye Allah. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani yake da wani littafi mai suna At-Tauhid aw la yad'at ko? Wai tauhidi shine abu na farko, shine abu mai mahimmanci da ya kamata masu da'awa su fara kira. Duk sallaka in baka da tauhidi jahannama kai.
Duk azuminka, in duk kullun sai ka yi haji, wallahi in baka da tauhidi jahannama kai. Shi yasa kaga sai ka ji ana ai mutane ba su iya sallah ba, ba su iya azumi ba, ana ta kullun a ce kaza ka hauci ne, kaza bid'a ne. Yo wannan yayi sallah kai muhimmanci, kai ne baka sani ba. Tauhidi yayi sallah muhimmanci mana. Ga malumai nan, ko ba haka ba ne ba? Tauhidi a wani yana sallah yana da ɗamara, kaga wannan babu shakka kan arni ne. Shi yasa za mu zuwa mu yana daga cikin hanyoyin da shirka take shigan ma mutum. A haba malam, wai saura minti 10, ina haba, inda ma 10 so 10 kaci. Ya shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce ai ba mu aika wani manzo ba kahin kai sai abin da muke ce mishi ka a kuskura a bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Wallahi mutane hankalinsu ya dawo gare su. Ba matsalar sallah ba ke da muhimmanci, ba matsalar azumi ba, bari in ba ku wani misali ƙarami sai mu wuce gaba kan muhimmanci wannan tauhidin. Kwanda, saurara da kyau, kwanda, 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 ka sace kuɗin duniya kaf, ba na Nijar ba. Nijar in me Nijar dala nawa ke gare ta? Kuɗin duniya kakkaf, wallahi ka sace su ka je wurin Allah yana da sauƙi da ka je wurin Allah kana mushriki. Kwanda karuwan duniya kakkaf insu, kakkaf insu, ba na Nijar ba na Yamai ba, na duniya kaf, ka je ka yi lalata da su da ka mutu kana shirka. Ka san mutane ba su gane illa wannan shirka ba ha. Yanzu sai a ce wai in karuwa yar iska ce, wallahi duk in tana kwana da maza 1000 a dare guda, wallahi in dai ba ta shirka sai ta shiga aljanna. Kun gane? Aha, wani ya gyaɗa kai, ba haka ba ne ba? Ba ku gane ba? Zina kahurci ne. Inna Allaha wa yaghfiru ma duna zalika. Zina ma duna zalika ce, sata ma duna zalika ce, duk wani laifi da ka sani ma duna zalika ne banda shirka. Yanzu ka gane ko baka gane ba? To mutanen mu ba su ba wannan gaba muhimmanci. Ina tauhidi yake da sai a ce ai baka gani wallahi mazinaciya ce, yau ba kwanda ita ba da wannan dan tsubban na unguwarku da ke baku sallah. Ko ba haka nan ba ne ba? Ƴan tsubba suna taba mutane sallah ba gaira ba dalili, duk sun kahurtar da mutane. To shi yasa wani malami yana karantar da ɗaliban shi kitabut tauhid, wata rana sai ya ce bari ya gwada su. Ko da ya zo ya ɗan yi latti lahiya ce ai yanzu yake jin wani ana hira wai yayi zina da mamashi. Sai suka ce inna lillahi, da mamashi? Ce ka gani, ce kuma ina na ji an ce shi kuma ga wani can ya kashe wani, ya kashe wani kisa. Sai ga sun mai da kai hankali saman kan kisa, saman kan zina. Eh, an ce wani ya tai wurin boka, afuwan, kun gane, wani ya tai wurin boka wai sabida kamar sabida salular shi da ta ɓace, wai ya je a mai diba a ga ina za a samu wannan salulai. Ana nan shi kuma wani sai aka ce ya tai ya yi zina da Mamman shi, sai suka ce in zina da Mamman shi, sai ce ashe ba ku gane karatu ba har yanzu. Zina da uwa ai ba ta kai haɗarin mutum ya haɗa Allah da wani ba. Wai kun san waye Allah? To shi yasa manzo Allah ya ce ya hi mu tsoron Allah saboda ya hi mu sanin Allah.
Na'am.
Wannan aibun mai da shi komi ba ko? Kuma wannan ba wai yana nuna an baka dama ba ne baka je kai ta wannan ɓanne. A'a, sai dai ka gane girman tauhidi. Kai Allah da kanshi zai ce ma manzo Allah ka karanta ni malaman tafsiri suka ce dangance da Allah subhanahu wataala da ya ce manzon shi wala ayan nan da ya ce zai bashi kyauta har sai ya yarda. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Sun ce za a ce manzo Allah ka shiga wuta kaf al'ummarka duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah in dai ba mushriki ba ne baka hiddo shi. Wannan sun hito ko ba za su hitawa ba? To ka gani kun ɗauki abin da bai da muhimmanci kun maida shi mai muhimmanci. A malam hamsa da ƙa'iƙa ai ban ma shiga ba. To malam yana ta cewa wai lokaci yayi.
Sannan a gurguje wannan tauhidi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ma al'umma shi ce qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah al'ummata, tuflihu, sai ku rabauta. Shine wannan la ilaha illallah ku tsarkake ta, kan ku kuskura ku hada Allah da wani. To saboda malai yana ce mun lokaci yayi, ina ji zan haƙura in ƙetara. Da na so in yi bayani kan haɗari da illar shirka, in ƙetara kan gaba na gaba shine wasu hanyoyi ne shirka take shigowa cikin al'umma. Muna fahimta ko? ‘Yan uwa, hanya ta farko malumai suka ce shine mi an tariqil jahil bit tauhid, shine jahilci dangance da tauhidi. Zaka samu wani ahlu sunna ne bai ma san me tauhidi ba, ko ba haka nan ba ne ba? To ai ke san shi na shin shi na kake ba ahlu sunna ba ne. Dole ka san menene tauhidi, ka san me ke warware shi. Muna fahimta ko? To ta hanyar wannan jahilcin ne sai ka ga musulmi yana azumi, yana sallah, amma kuma yana yin wasu nau'i'ika na shirka. Kamar me? Yana neman taimakon aljanu, shine hanyar zuwa wurin boka. Haka yana mi zai iya rantsuwa da wani koma bayan Allah, ya ce na rance da Allah da annabi. Zai iya cewa a bani da Allah da annabi, alhali gashi yana sallah. Zai iya yana sallah an bashi wasu ɗamaru, an bashi wannan an ce duk ruwan bam inda ake in ya shiga sai ya hito. An bashi wannan an ce maganin wuƙa ne. An bashi wannan an ce in yana da shi bai buguwa. An bashi wannan an ce maganin bindiga ne. Maganin bindiga in ka ganta ka sha kwana. Ka ku yarda ku haɗu, in dai kuka haɗu in kana da ƙarar kwana sai ta same ka. Sai kuma me in baka da rabanta. Shi yasa wani ƙaramin ɗan iska wai ya ce yana cikin mota, daga an ya haɗu da ‘yan ta'adda, daga an halbo bindiga sai ce Shehu Ibrahim, sai kartushe ya kwana. Ai kun ji shi ko? Anisi ya ce daga an ce Shehu Ibrahim sai kartushen ya koma. Ya ce ana halbo mini bullet malam, daga an ce Shehu Ibrahim sai ga kartushen ya koma. To yanzu kaga wannan ya riƙe Shehu abin bauta ba Allah ba. Su kuma bayin Allah na ƙwarai in sun shiga irin wannan yanayin wa suke kira? Allah. To ‘yan uwa, zan ƙetara a gurguje sai hanya na gaba da shirka take shigowa shine mi al-ghuluw fil mashayikh wal awliya, wuce gona da iri wurin malumai da kuma waliyai. Haka nan ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda muka yi misali, shi yasa hatta ahli sunna su yi taka tsantsan. Daga an ce kai babban malami ne, a zo a yi ta kamba maka, a yi ta cewa wane wane, sai ka ga yana tahiya da wata ƙasaita kuma shi ba kowa ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Malumta ba nan duniya ba ne ba, ka nemi yarda Allah. Akwai daga cikin malaman ahli sunna wanda suna kallon ɗalibai ba su kai su ba su hannu su amsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yara ƙanana in ya gani yana tsayawa ya gaisa da su, waye kai? Da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna sun kwashi wata izza, wani jiji da kai, wani bakin da ya karantar da kai ko da hadisi guda, shi yanzu shi yake falalaka da shi kamar falalar tsakanin sama da ƙasa ne. Ƙaryar banza, ƙaryar wuhi. To muna wuce gona da iri wurin mi wurin malamai, ta hanyar ne shirka ke shiga. Wannan 'yan bid'a da haka suka fara. Ku karanta mutanen annabi Nuh da yaya shirka ta shigo su ta hanyar wannan ce. An ce to a zo a ɗan yi wani abu ta hanyar da za a rinka tuna wannan mutanen, har ƙarshe aka waye gari suka zama na abun bauta. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa wata tsohuwa ta ga duk shekara ana yawo da hoton Shehu, ta ce wai shi wanga har yanzu bai ci zaɓen ba. Aka ce tsohuwa ba ɗan siyasa ba ne. Dabi take ɗan siyasa ne, ka san bakin da aka buɗe kamfani zaka ga ana to ita ta gani shekara ta ce shi an ga yanzu bai ci zaɓen ba. Aka ce tsohuwa ba ɗan siyasa ba ne. To ƴan uwa, wuce gona da iri wurin malamai da waliyai, sai ka je na cewa a'a, mu ta hanyar Shehu ne muka san Allah. To tun kafin a yi Shehu da uban Shehu ake bayanin Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Tun kahin A san kai tun kahin zuwan manzan Allah ma sallallahu alaihi wa sallam ake magana Allah, ko ba haka nan ba ne ba? To sai ka ji mutum ya ce a'a Shehu wannan ina son aikin da na yi, Shehu ka haɗa ni da Allah, Shehu manzan Allah aikin nan ka kai ma Allah, ko ba haka nan ba ne ba? To duka hanyoyi ne wanda shirka take shigowa cikin mutane. ‘Yan uwa, a gurguje abu na gaba shine mi ta hanyar sufanci da hanyar ɗariƙu. Muna fahimta ko? Sufanci yana daga cikin hanyoyi mahi sauƙi wurin shirka ta shige ka, ko ba haka nan ba ne ba? Sufanci wannan ko yana daga cikin hanya mahi sauƙi da shirka za ta shiga bawa. Dami, saboda ka zama sufi zaka ji ana cewa ka zama waliyi. Su kuma mahi yawanci masu bibiyar tafarkin sufaye da waliyantaka zaka ji suna idda'in cewa ai waliyi ya san gaibu. Hatta da kuka ji suna cewa wai manzo Allah ya san gaibu, suna yi ne don su kare martaba waliyansu, saboda in aka ce manzo Allah bai san gaibu ba, a ce waliyansu kuma sun sani, ko ba haka nan ba? To za ba dan malam yana cewa lokaci yayi ba da sai kun ji har inda la haula wala quwwata illa billah. Amma bari in ɗauko muku misali da Hausa wanda kowa ya ji. Sun wuce manzan Allah, sun wuce Allah. Ai mawaki yayi waƙa ya ce Allahu la ilaha illallah Shehu barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad. Yace kun ji Shehu barhama kuma ƙarya ce, ga uwar shi da ba dan Maroko ba ne ba, kai sata ba yau aka kore shi. Tsohon ɓarawo ne, ɗan buwan nine ne, hafo biye yana yi. Ku karanta tarihin shi mana. Har kama shi aka yi kaso kan fobiye. Allah shi kan Dr. Idris ya ce ni na je kan tauhidi, shehunku ya je kan kuɗin shabu. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka yi bayani kan tauhidi ka je kaso shi ya hiya ma sauƙi saman kan da ka je kan wani duk wata hayaniya ta duniya. Mu ahalu suna ba tsoron kaso ko kamu muke ba. Babban hitinan mu shine a kama mu kan abin da ba shi ba Allah ya so a kama ka. A kama ka ka ci kuɗi, a kama ka kayi zina, a kama ka kama wani ƙwace ko ka buge wani. Amma in dai kan tauhidi ne, wallahi izza ne ka je kaso. Ɗaukaka ne. Kai Annabi Ibrahim ba kaso ba, wuta aka hura a sa shi, ba ba haka nan ba ne ba. Ya ya kare da mutanen shi, har da uban, har da baban shi. Aka ce a wai wane ne ya zo ma wannan gumakan banna? Ce akwai wani yaro ana ce ku je ku zo da shi. Aka zo da shi, kai Ibrahim kai ne ka aikata haka? Ce a a bincika babban su ne. Da aka kada aka raya dai, ka san ita bid'a da shirka ba dalilin da ake kare ta da shi, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa kwanakin can da na yi wani bayani kan wannan hoton Shehu da ake liƙawa. Wannan hoton da kaga ana liƙawa banza ba ne ba, kariya ce fa. In ka sa hoton Shehu ga motar ka, in ji su motar ba ta ɓacewa kuma ba a sace ta. Haka in ka sa a gida, shi yasa kaga suna sawa a shaguna, ba a sata cikin shagon da aka sa hoton Shehu. Wata tsohuwa ta kangarta ta tsage, aka ce tsohuwa wannan haginin zai iya, ta ce akwai hoton Shehu bai komi. Ku je tsakunan kakanninmu ku ga mafi yawanci akwai hotunan Shehu, saboda an nuna musu falala in akwai Shehu a cikin ɗaki. Allah ya isa mu yahi ba. A to sai na yi bayanin me yasa ake liƙa hoton Shehu. Ha ba malam, sai rigima ta kan can. A'a, ni hobin ce komi ba, ga bayanin da na yi, amma sai ka yi to ka ƙaryata da ilimi sai zagi. Sai aka ce za a tada hayaniya cikin mutane. Suka kira suna zage-zage, suka ce ya kamata ma a kama ni. To ka san alhamdulillah Allah yana aiko manzo a zamani, a irin zamanin da mutanen da suka dace da shi ko? To haka su ko malumai magada annabawa ne. To shi yasa malumai za su dace da irin zamanin da suke da awani kansu. Ko da suka kira suna zage-zage, suna ebe mana albarka, suna kaza, ba dan komai ba saboda an taɓa Shehu. Suna jin ana zagin Abubakar da Umar ba su yi magana ba. Amma ko da aka taɓa Shehu, sai na kira wani daga ciki sai yake cewa kaji kaji abin da ke faruwa daga ciki wanda muke da awa tare da su.
Sai ce to yanzu su wannan ba su san kan ba da alama, ba su san menene demokarasi ba, ba su san me ake ce ma constitution ba. Saboda haka yanzu su sun yi zagi, sun zage ni, sun ci mutunci na, sun ce za su mun kaza, za su mun kaza. Yanzu kahin haka mu zo mu kai ƙara, ina da ja kan an zage ni, an ci mutunci na, ko ba haka nan ba ne ba, an ce za a mun kaza, za a mun kaza. Sannan a je a kamo su. Kun gane? In aka kamo su yanzu kahin a saurari, ai ana ƙara cikin ƙara ne. To yanzu ko da suka ji haka na ce insha ba dai haka ba ne ba, ga bokal bokal kun zage ni, ga apel iri iri, dan haka na san ka, na san ka, na san ka, na san ka, ka jira za a je har gida da mota iko a ɗauko ka. Shi kenan sai magana ta kwanta. To ba ka ni ka kawo mini inda na zage shehun ba, kuma inda in Shehu na taba shehun ya zo mu yi shara da shi, koko fa mun shi su zo kai awa. Ana taba Abubakar ba ku magana, sai an taba wasu wanda ba kowa ba a cikin duniyar musulunci. Menene su a cikin musulunci? Ga wanda suka ba da rayuwarsu da addini. Ka ɗauka wannan malam da yake bayanin Muhammad bin Abdul Wahhab, ka ɗauka ga su Imamu Tahawi, ga kaza ga kaza, manyan manyan malumai su Ibnu Taymiyya, su Ibnu Qayyim, ga su nan tarkace kaya guda, wanda su kawai akan wannan suka ba da rayuwarsu. Ka a gayo ma a kawo ma littattafan da Shehu yayi bayani kan yadda ko da ibada ce ake, zaka ga ba su da yawa, sai waƙe-waƙe, sai nuna girman waliyai da cewa su mutanen Allah ne, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza. Ahlus sunna ne kadai zai cewa ka bi Allah, ka bi manzo Allah, ko ba haka nan ba ne? Kiran da ake muku cewa ake cewa muke ku zo ku bi malamanmu. Wani dan bid'a ya tunkarin da wata magana ya ce to ai nan ma Ibnu Taymiyya ya ce Ibnu Taymiyya Allah ji kanshi, ina ruwana da shi, ai dai ba daidai ba ne ba, to saka mishi magana shi, ba sai ma na ji ta ba, ba shi kenan ba. To sai ya rasa ya zai cewa. To shi kuma yanzu bai yarda ba a ce shehun shi yayi kuskure. Mu namu duk suna kuskure, to su nasu ba su kuskure. Allah ya sa mu cika da imani. To ƴan uwa, sai in gayi abubuwa guda biyu shi kenan mu haƙura ta hanyar littattafai wanda suke ɗauke da bayani na abubuwa na ƙarya da na hayaniya, shirka tana shigowa ta nan. Haka ta ɓangaren waƙe-waƙe, yanzu kamar waƙe-waƙen da muka ba da misali, mutum sai ka ji ya zo yana waƙa, waƙa tsantsan shirka ce, yanzu ta kai ba manzo Allah ake roƙo ba, haɗiye shi Fatima ana roƙo, haɗiye shi Fatima roƙo ake yi, ba shi ba. To dama an roƙi ma wanda bai kai Fatima ba, ko ba haka nan ba ne ba. To duka suna daga cikin hanyoyin da shirka take shiga. Haka akwai ɓangare na gaba, shine ɓangaren ta'awili na ayoyin Alƙur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai in ka karanta zaka ga duk inda Allah yake wani bayani, in dan bid'a yana son ya shigar da saƙon shi sai ya tawilin aya. Yanzu ka kalla misalin ayar da 'yan bid'a suke ba da kan maulidi, ko ba haka nan ba ne ba? Kai yanzu wannan ta yi kama da maulidi, ina take maganar maulidi? A haka a gurje kuwa yana daga cikin hanyoyin da shirka take yaɗuwa cikin mutane ta hanyar bike-bike. Yau an ce an yi maulidin annabi, gobe an ce an yi na Abubakar, gobe an ce an yi na Shehu, jibi an ce an yi nawa. Yanzu ya kai har mutane da ransu suna yi makansu maulidi. Yanzu ka je ka bincika ga Auza'i na a Bauchi ko a Kano, maulidin Shehu ya yake da na manzan Allah? A ba guda ba ne ba. Suna hidima akan maulidin Shehu. Akwai wani Alkarmawi, wani dokta ya ce wannan daƙiƙi jahili, wai ya ce abincin maulidi ma in ka ci zunubanka Allah ya yi hema.
Ƙamshin ma gari.
Ƙamshin ma in ka ji wai ka shi ha. To ‘yan uwa, tun azu mala yake ce mini lokaci yayi, wanda shirka abu dai ne a gurguje wanda yake shigarwa cikin al'umma ta.
Ta babban sababin da ke sa mutum ya faɗa cikin shirka shine jahilci. Bayan jahilci da kuma rashin da'awa na malumai kan tauhidi. Mahi yawanci in ka ɗauka yanzu majalisi na malumai ba a cika magana kan tauhidi ba, kullum kan ɗaura aure, kan zanen suna, kan falalar sallah, falalar azumi, falalar taya mutum zai taya ake hanyar layu cike da ƙugu. Ko ba haka nan ba ne? Wallahi hajijiya kai ba aikin haji ba. Duk mutumin da ya tayi aikin haji da layu ga ƙugu, wallahi hajijiya yayi, bai aikin haji ba. Duk mutumin da ke sallah da layu ga ƙugu, duk mutumin da ke azumi da layu, wallahi bai yi ibada ba. To malamai ku ji tsoron Allah. Kullum kuna tara mutane sai dai ku gaya musu abin da suke so ba abin da Allah ke so ba. Kan kowa ya zauna, kowa ya tashi, sai an gayi gaskiya.
Na'am.
Me kuke da kake kallon wai sai ka gamsar da mutane zaka samu zaman lafiya? Wace tsiya suke da za su ma? Ko ba haka nan ba ne ba? Iyaka kawai ai dariya a ce ka iya wa'azi, sai mi an gaya ma wanda ya hika. Kwanda ka gai gaskiya. Imam Bukhari ya ce shi littafin shi bai yi ba dan ya burge ka ko dan ya baka haushi. Dan haka in ka haɗu da abin da ka ga ya burge ka to can naka, in ka haɗu da abin da ka ga bai burge ka ba to can naka. Allah ji kan Malam Jafar ya ce wallahi gaskiya mu muna faɗi ba dan mu baka haushi ko dan mu burge ka ba, ko ba haka nan ba? Ya ce hasali ma mu in mun gai bin ma san kaji ba, amma ko gobe kam sai mun gai gaskiya. An ce malam wai ka ce ka yi alkawari baka magana da baka bar magana kan yan bid'a, ya ce ko maholki yayi ya bar magana kan yan bid'a, in ya wanka sai ya yi istighfari. To Ahlus sunna yanzu duk sun komo, ba wani magana da ake. Duk in ka zo majalisi sai ka ga tafsiri ake, fiqh ake, hadisi ake, sira ake, kuma akwai magana aqida sai a ƙetare a yi ta tawilance tawilance kawai dan mutane su tare gaban ka a yi ta magana ana dariya ha ha ha, duk waye gari ku shiga jahannama ku da su. To ina dalili? Magana kan aure, kullun aure aure aure, ba an ce ka a yi magana ba, a yi in dama ta samu, amma ku san abin da yake da haɗari, babban abin da yake kowanne haɗari wallahi tallahi shine haɗa Allah da wani. Kai mu haku saurara ku ji, kwanda duk bala'in da zai faruwa ya faru da a same mu muna cikin haɗa Allah da wani. Shi yasa kullum muna addu'a Allah ya tsare mu. Wani ce malam ya kamata a dage a yi ta alƙunuta, an ce horon shi za ta kawo hari. Na ce horon shi mi da Allah, ana ga ƴan bori nan suna ta abin da suka ga dama, kuna ta ji ba horon shi ba, tsoronta muke yi. Ko ba haka nan ba? Kai ji kai yadda asalafi yake magana. A koko horon shi mi take da, wace ce ita, mi ta mallaka da za a jin tsoronta? Ku dai ku mai da al'amarin ku ga Allah. Amma addu'a kaɗai ba ta gyara, wallahi sai an yi gyara da gaske. Allah da kanshi cewa ya ƙuli imalu, ku yi aiki. Malamai ku ji tsoron Allah, ku rinka gaya mai shugabanni gaskiya. Wannan hanya da muka ɗauko ta ba 'yan bori dama da mushrikai da matsafa da 'yan iska mawaƙa, wai duk dan goyon baya ƙasa ta zauna lahiya, ƙasa ba za ta taɓa zaunawa lahiya a haka ba. Ko ba haka nan ba? Ba abin da ke bani haushi kaga an kira mawaƙi wuri, an kira 'yan bori wuri, kuma an kira malami wuri, wani ƙasƙanci ya haka nan, wai kai za ka buɗewa da addu'a, sannan a zo kuma a saba ma Allah wannan wurin. Ai alal aƙalla ka ɗauki ƙa'ida ta malaman usul fiqh, kai ittikafin da raini, ko in matsala bi ta haɗu ka ce amma uzuri baka da lahiya. In baka iya ce musu baka goyon bayan wannan ɓannai, menene suke da ƙarshe ma abin da za a kama ka ne a kai ka kaso ko? To bayan nan sai ina? In na mutu ka isa ka mun wani abu, za mu haɗe kuma gaban Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa ko kaga ai an ga aikin musulunci a wannan yanayi, malumai sun dage da addu'a, yi ake, yi ake, yi ake, yi ake yi. To matsalar da ke da kwai wallahi malaman su ne matsala. Mahi yawancinsu in sun je ma matsalolinsu suke kaiwa ba matsalolin al'umma ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai ka san malama ai kashi biyu ne, akwai magada annabawa, akwai magada arnan baya. Eh, magada arnan baya su suka yi yawa.
Kun gayyato su wa'azi, to za ku gaya musu gaskiya. Eh, a mai selewa na wane, mai selewa na wane, mu haku saurara, addinin mu ya hiye mana komi da kuke kallo, ba komi muke buƙata wurin ku ba, saboda ba ku da abin da za ku ba mu. Me suke da wanda za su ba mu? Da hayaniyar da ake yi, ai kowa na ya abin gani koko. To mu ba mu buƙatar komi daga wurin ku, amma abin da muke buƙata shine a kiyaye haƙƙin Allah. Wannan haƙƙin Allah shine zai sa ƙasa ta zamna lahiya, bukatu su biya. Amma wancan Umar, Allah ya ƙara mishi da yake cewa duk lokacin da ƙungiyoyi biyu ko jam'iyya biyu take faɗa, ya ce abin da ke ƙwatar jam'iyya guda shine tsoron Allah. To in ya zamana kuma dukkan su ɗan iska ne, ya ce to kuma kowa sai ƙarfin shi ya hidda shi. To mu yanzu da Allah muna da makaman da za mu yaƙa horon shi, ko America ko Nigeria muna da makaman da za mu yaƙa ta koko ba mu da, amma muna da Allah. To sai mu yarda kuma sai mu yi mishi da'a kan abin da ya ce mu yi mishi da'a. Amma wannan ruwa-ruwa da muke, wallahi ba ta kai mu ko ina. Shi yasa kaga duk ana ta kaza, ana ta kaza, sai kaga daga komi ya zauna daidai kuma an mance da malaman. Inna hadha kana lahum jazaa'a, wannan shine sakamakon su. Kaga malami daga an gayyato wani mutum wa'azi ka gigice ka yi ta ai wannan mulki ko Abubakar ya zo haka za shi ƙarya fa. Wani mulkin ko Fir'auna ya yi irin shi ba Abubakar ba. Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa to zan dai saurara kawai. Tun ɗazu ake cewa lokaci yayi, lokaci yayi. Abinda na tunatar da kaina da ƴan uwa wanda yake daidai, Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya sa mu daga cikin bayan shi wanda sun zaɓi su mutu kuma sun zaɓi su kashe kan wannan aƙida. Dr. Idris ya ce ko bindiga za a sa mishi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To mu ma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da wannan ƙarfin halin. Wallahi ba kowa ya isa ya ga haka ba sai wanda Allah yake so. Daga an kama ka an kai ka wurin masu buƙaƙen kaya suna zazzare ma idanu, sai ka ce ka gane gaskiya. Munafiki, ina ka gane ta? Kai da zaka haɗuwa da mala'iku. Malam Falala ya ce jandarma ya tsaida sai na ta gwada mishi gashin baki, ce ai haƙuri, wanda za mu haɗuwa da mala'iku ni zaka gwada ma gashin baki. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai da na gaya muku. Allah ya saka da alkhairi. Ina ta cewa lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi. Malumat na yaƙar shirka da bid'a sai fitowa suke yi. Daga wannan ya zo wanda yake zuwa. Inda za a ƙara mishi awa guda ma ba zai ishe shi ba. Sai ka da na ce sauran minti 10, ya ce Allah bai gaba. Sai da ya awa. Insha Allah ba za da ɓata lokaci ba, Shekana Abdullah Al-Mulaqab bil Albani zai zo ya ta'adiki da zabarmanci. Wayannan matasa da kuke gani, kun ga dai babu dattijo cikin mu, kenan dai akwai aiki. Ni na tabbata insha Allah ko wasu sun mutu wasu suna nan insha Allah. Inda ma a ce akwai dattijawa, to an yi tsammanin mutuwa ga dattijo. Kenan su ba su jimawa, to abu zai zama to matasa kuma yan amutu. Insha Allah wannan masallaci wurin raya shi limamai yadda kuka ji an yi muhadara da zabarmanci da Hausa, to haka hoto ba ma wancan satin a yi da Hausa, wannan satin ku shirya. Akwai sai Idris, Dr. Idris kin su ma na nan suna nan ga yana zaune da zabarmanci da Albani da Shekul Bagawi da zabarmanci ne za a riƙa ƙwanƙwashe hutuba da muhadara da darasa kuma a yi su har da Hausa. Don haka wannan ba ma san me zan faɗa ba, albishir ne wannan.
Kafin Albani ya zo ya yi ta'aliki na minti 10 ko misali, na san dai wannan dai ɗan tsofiya minti ne kawai aka dan shi ma an ya fara muhadara guda ce.